أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب رحمته صلى الله عليه وسلم، رحمته صلى الله عليه وسلم الصبيان والإيال وتواضعه وفضل ذلك. حديث أنس ابن مالك رضي الله عنه قال: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي يوسف. Mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mun shiga wajen Abi Yusuf. Abi Yusuf ɗin alƙaini, ana maƙeri ne, yana yin ƙira shi wannan Aba Yusuf ɗin. An ce sunansa Barra ibn Aus al-Ansari. Barra ibn Aus al-Ansari. Wa kana, shi ya kasance zi'iran li Ibrahim alaihi salam. Alaihi salam ya ce, ba radiyallahu anhu ko Ibrahim radiyallahu anhu. In har a al'adar maluma shine in sun ambaci annabawa su ce alaihi salam, idan sahabbai ne su ce radiyallahu anhu ko? To in ka ce Ibrahim alaihi salam ya ka ɗauka Annabi Ibrahim yake nufi ko? To ba na nufin Annabi Ibrahim ba, ana nufin Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan gidan Mariya Alƙibtiyya. Da Ibrahim da Ismail du yanayin ɗaya ne. Annabi Ismail babarsa mutuniyar Masar ce, kuma kyautatta aka bawa Annabi Ibrahim. Shi ma wannan Ibrahim ɗin ɗan gidan Annabi sallama, babarsa mutuniyar Misir ce, kuma sarkin Misir shi ya bawa Ibrahim ita. Kaga tarihi ya maimaita kansa kenan. Annabi Ibrahim annabi ne, sarkin Masar ya ba shi baiwa, ya ba matarsa baiwa, ita kuma ta ba shi. Annabi sallallahu alaihi annabi ne, da ya aika wa sarkin Masar sai ya ba shi wannan baiwar da ake ce mata Mariya. Ita kuma waccan babar Ismail sunanta Hajara. To babar Annabi Ismail ta haifi Annabi Ismail har ya yi ‘ya'ya, gashi Annabi sallallahu yana cikinsu. Ita ce babbar kakan Larabawa kenan.
To shi ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haifi yaron ya yi murna da shi sosai, sai ya sa masa Ibrahima. To da haka ba wancan Ibrahim ɗin ba ne, wannan sabo ne ko? In aka ce zi'ira kuma, ita ce zi'ira, ita ce matar da ta shayar da ɗan da ba ita ta haifa ba. Za a iya cewa za a ambaci matar da take shayar da ɗan da ba ita ta haifa ba a ce masa zi'ira. Haka mijin matar da take shayar da ɗan da ba ita ta haife shi ba, shi ma sunansa zi'ira. To shi ne bayan an haifi Ibrahim sai aka ɗauki ɗan sai aka kai wa wannan matar Aba Yusuf ɗin, matar Barra ibn Aus. Fa akaza Rasulullah sallama Ibrahim faqabbalahu. Yace da muka shiga gidan aka ɗauko wa Annabi sallama ɗansa Ibrahim ya sumbace shi wa shammahu. Ka san babu abin da Balarabe yake so illa in ka zo ka sansane shi kuma ka sumbace shi. Ya ce ba kyamarsa kake ba kenan, ba tsantsaninsa kake ba. Mu kuma yanzu, mu kuma ta al'ada shi ne in ka zo alamar ka girma mutum ne ka durƙusa ka gaide. Wace ce tafi?
Sumbatar ta.
Ka sansanin mutum ka sumbace shi. To wace ce ta, wace al'ada ce tafi nuna girman kai da isa? Shi ne tamu. A ce dole kana tsaye mutum ya durƙusa ma harkar. Wani ma ya yi goho kamar ya yi sujada in ka shiga wurin sarakan nan ko? In ba ka yi mara haka ba kuma ba ka kyauta mar ba.
Kuma za ka ga su Turawa ma sun ɗau abin nan sumbata ɗin su ma a matsayin.
Yawwa, Turawa ma su ma kaga sun ɗau gaisawa da sumbatar su ma da rungume mutum. To mu yanzu kaga waye zai da rungume shi? Ya ɗauka ko renin wayo ne ma. Amma mu ɗin ma a Najeriya akwai wanda suke rungumar. In ka sami a kudawan nan suna yi. Yawwa, kuma in ka kalli irin manyan nan kamar gwamnonin nan ko 'yan majalisu, saboda tare da suke da su ma 'yan majalisun wancan, sai ga su ma sun fara ɗaukar Al'ada su ma ya ga tsakaninsu suna rungumar juna.
al'ada.
A suna a hakan ba ana abu ne wayewa ce.
Eh, wayewa ce, eh, haka ne. An waye. To, faqabbalahu wa shammahu, thumma dakalna alaihi ba'da zalika, sannan wata rana sai muka koma. Kenan yana nuna bayan an haifi Ibrahim ɗin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci ya shigo. Bayan ya zo masallaci an yi sallah, ya ce an haifa mun da asuba kamar yanzu. Sai bayan ya sallah ya ce an haifa mun yaro a gidana, na sa masa suna Ibrahim. Ranar bakwai kuma aka yi mara yanka. Shi tun kafin bakwai ɗin ma ya faɗa. Ya ce wuli da liyar laila, lailatu al-gulam. Ce a wannan daren an haifa min yaro. Al-laila, an haifa min wannan yaro a wannan daren. Sannan na sa masa suna Ibrahima. Sannan ranar bakwai aka yi mara yanka, sai aka ɗauki shi aka kai wa wannan matar Take shayar da shi. To yakan je ziyarci ɗansa. To wata rana sai muka je wa Ibrahimu ya judu bi nafsihi, muka tarar da Ibrahim yana ransa yana ciccikowa, yana numfashinsa yana ciccikowa, shine ya judu bi nafsihi, mana yana numfashin da ƙyar. Bai da lafiya. Faja'alat aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tazrifani, sai kuma idaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallama take zubar da hawaye. Yanayin da ya ga yaron sai tausaya masa, yake kuka, yake zubar da hawaye. Faƙala lahu Abdurrahman bin Aufin, sai Abdurrahman bin Aufin sai ya ce masa, wa anta ya Rasulallah, kai ma ya Rasulallah kukan za ka yi? Kamar ka ce mutane suna yin kukan nan, ana hana su kukan nan suna yi, ba sa haƙuri, to ya za a yi ya Rasulullah kai maka aikata yadda suke yi? Mana mutane in matsala ta musiba ta same su ba su haƙuri, suna ta yin kuka, to kuma ya za a yi kai kuma ka yi? Abin da yake nufi kenan. Kamar a ce ma'atufun ne alal mahzuf, mana mutane suna ƙin yin haƙuri idan musiba ta same su, to kai ma ya Rasulullahi hakan za ka yi? Abin da yake nufi kenan. Alhalin kuma ka hana yin kuka, shi bai san ba akwai bambanci tsakanin kukan da Annabi ya hana da kuma kukan da Annabi yake yi ba. Ya hana kuka da baki, amma bai hana da hawaye ba, ko? Me bambanci tsakanin kuka da baki da kuka da hawaye?
Bambanci.
Akwai bambanci ko?
Wannan ai kana yi da hawaye kawai.
Wannan kuka na hawaye ai na gaske ne ko?
Sai ne ka tausayi, kuma wannan na baki ɓaɓatu ne kawai.
Eh, babatu ne. Ba za ka yi kukan ba, amma da baki ka cika. Yanzu da za ka je ka tare da wata mata tana ta kururuwa, tana ta burburwa, in ka leƙa idan ta gani za ka yi wasai yake, ba komai, ba hawaye.
Kuma mai kuka irin wannan sai ya tara jama'a.
Zai tara jama'a.
Wani kan haka yake ma, wani ma bai san me yake.
Ƙwarai kuwa. Dama in kuka da baki ne, dama idan jama'ar zai yi don ya tara su zai yi. Shi ko mai kuka a zuciya ai alama ce ta cewa zuciyarsa ta san abin da ake ciki. Faƙala yabna Auf, sai Annabi ya ce, ya kai ɗan Auf, innaha rahma, ya ce ai hawaye ai rahama ne. Thumma atba'aha bi ukhra, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai rahama ce, sai kuma ga wani hawayen ya ƙara biyowa na farko, mana sai ya ƙara hawayen ya ƙara zuwa hallo. Atba'aha bi ukra, mana sai hawayen ya ƙara zuwa, ko kuma akan wannan kalmar bayan ya ce innaha rahmatan, sai kuma ya ci gaba da bayani abin da ake nufi kenan. Sun ma'atba'aha bi ukra, ma'ana sai ya ci gaba da bayani, ya ce Innal aina, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala sallallahu alaihi wasallam, innal aina tadma'u, ido yana hawaye, wal qalba yahzanu, zuciya kuma tana tsorata. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna, ba kuma za mu ce kwan ba sai abin da Allah zai yarda da shi. Ba za mu faɗi abin da Allah baya so ba don mun samu matsala, don musiba Allah ya jarrabe mu, ba za mu faɗi wata kalma da bata dace ba. A'a, za mu faɗi kalmar da ta dace ne. Wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzununa. Yace ya Ibrahim, rabuwan nan taka ta tayar mana da hankali, rabuwan nan da muka yi da kai mun damu sosai. Ya ce yana da mai uwar goyon da za ta cika masa shayarwarsa a aljanna. Ya ce yana da uwar goyon, an ce ya mutu ne yana ɗan wata 16. Ya ce to akwai yana da uwar goyo a aljanna da za ta kammala masa yayansa a yaye shi. Kamar da duk wani yaro da aka haife shi ba a yaye shi ba, to yana da uwar goyo a aljanna wadda za ta yaye shi. To da haka kenan kukan hawaye ya halatta kenan ko? Shari'a ba ta haramta ba, amma kuka da baki an hana. Kuma wannan zai nuna maka cewa tausayin da Annabi sallallahu alaihi yake yi shine ɗauki yaransa ya sumbace shi, ya sansana shi, ya rarrahe shi. Amma yanzu kaga mu da yake mu al'ada ce ta Bahaushe, wai shi Bahaushe ba baya so ya ganka ka ɗauko ɗanka ko ka ɗauko ‘yarka ka fito kana riƙe da ita, ka ɗauko ta kana yau da ita, ya ce malam kai ma reno ake baka?
Ko a ce za ka ɓata su.
Eh. An zo an gan da yaro yana ji ina riƙe da shi, sai kuma ta ce, ah malam kuɗin ma kai kaji to ba to nawa yi ba da ba ne za ka zo ka ce kuɗin ma kuɗin ma renon ake baku. Ce ban san abin da bisa ba wai baya so ya ga mutum ya ɗauko ɗansa ko ‘yarsa yana ya ɗauko ta ya fito da ita titi ba. Ban san abin da ya sa ba. Me yasa baya so? Ko ma mu san dalili ba.
Sani ba al'ada ce kawai ta tunda ba a yi.
Eh.
Abu ne wanda zai musamman duk mutane suna yin aure a kan
Amma zai wahala yanzu ka ɗauko yanzu ɗanka yanzu ka fito da shi a riƙe a hannunka har ka koma gida wani bai ce ma bai ma magana ba.
Ko ya ce ba ni lafiya.
Eh, ko ba ba da lafiya asibiti za ka yi.
Al'ada ce wacce
Eh, shi dai kawai baya so ya ga wani namiji da ɗa. Eh, wai kalau ba ka ɗauko ɗa ka fito bai a ce ai sai abin da aka ce maka, kai har reno ma ake baka saboda kai asaranci. Wani asarancin ka ya kai har reno ma ake baka. Wannan ba al'ada ce mai kyau ko? Dan mutum ya ɗauko ɗansa mai laifi ba da laifi ai ko?
Ai kana ɗaukar su ma za ku fi shaƙuwa da yara. Tun yana yaro kana ɗaukar sa, za ku fi shaƙuwa da shi.
Sosai ma. Ai yaron da ubansa yake ɗaukar sa ma daban yake. Yanzu yaron da ubansa yake ɗaukar sa, in Allah da in ya ga maza ba zai kuka ba. Ko? In ya zai ga in zai ga maza ba zai tsorata ba. Amma wanda baya ɗaukar sa, shi kansa ɗin ma in ya ganshi ba zai natsu ba. Allah ya samu dace.
Hadisi Aisha ko? Qalat jaa arabiyyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani ba kawai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin nan ne Uyayna bin Hisnin ne. Shi ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ko ya ce, tuqabbiluna subyanakum, tuqabbiluna subyana fama nuqabbiluhu. A ku kuna sumbatar 'ya'yanku, ku ɗauke su ku sumbace su? A mu ba mai, mu ba mai. A wata ruwayar Aqra bin Habis tamimi yana ce, ni inna li asharatan min alwaladi, yace ina da 'ya'ya 10 amma ban taɓa sumbatar ko ɗaya daga cikinsu ba. Yace ni ba mu ba ma sumbatar 'ya'yanmu, kar a rena su kenan ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa amliku laka an naza Allahu min qalbika rahma. Yace awa amliku, ai ba zan iya sanya rahama a zuciyarka ba idan Allah ya riga ya cire ma ita. Ai la aqdiru an aj'ala rahma fi qalbika, ai ba ni da ikon da zan sanya ma rahama a zuciyarka bayan da Allah ya cire ma ita. Idan ka sumbaci ɗan naka me? Yace yana da 'ya'ya 10 a wata riwayar. Aw amliku laka an naza Allahu min qablika min qalbika rahma, ce ai ba ni da ikon da zan sanya rahama a zuciyarka bayan Allah ya cire ma ita, ni ba zan iya mayar ma da ita ba. Hadisi Abi Huraira qala qabbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan ibn Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci Hasan dan gidan Ali ibn Abi Talib, wa indahu Aqra bin Habis at-Tamimi. Aqra bin Habis at-Tamimi yana gurin jalisan, yana zaune. Faqala al-Aqra, sai Aqra yace, inna li asharatan min al-waladi, ina da ‘ya'ya 10, ma qabbaltu minhum ahadan, yace ko ɗaya ban taɓa sumbata ba. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi ya ƙare mar kallo. Thumma qala, yace, man la yarhamu la yurhamu, duk wanda bai ji kai ba hima ba za a ji kansa ba, baya tausayi hima ba za a tausaya mar ba. In ka tausaya a tausaya maka, in ka ƙi tausayawa a ƙi tausaya maka. Haka ne ko? To yanzu a wannan zamanin shugabannin nan namu da rahamar a zuciyarsu ne ko ta fita?
Babu tausayi.
Ba za a ce babu ba ko? Ba za a ce da akwai ba. Hadisu Jarir bin Abdullahi annabi sallallahu alaihi wasallam qala man la yarhamu la yurham. Irin wancan kenan ko? Mu je muku mu tsaya. To abinda muka faɗa daidai Allah ya mulada.
Wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.